Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce a ranar Litinin 4 ga watan Satumba za a fara rabon tallafin kayan abinci wanda gwamnatin jihar Kano ta siyo da wanda gwamnatin tarayya ta bawa jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin taro da sabbin masu taimaka masa da masu kawo rahoto na musamman da ya naɗa. Ya ce kyauta za a raba kayan ba kamar yadda ake sayarwa ba a wasu jihohin.
Kyauta za mu raba wa talakawa in Allah. Haka kuma na gaya musu babu wani jami'i na gwamnati, daga kan gwamna, mataimakinsa, sakataren gwamnati, chief of staff, head of service, kwamishinoni, advisors, shugabannin hukumomi, ciyamomin ƙananan hukumomi, babu wanda muka yadda ya zo ya ɗauki ko kwano ɗaya na wannan abinci ce da wannan. Muna ganin shi ne zai taimaka waɗannan kayayyaki na tallafi su je hannun talakawa. So da haka ƙarshe na gode muku bisa wannan gudunmawa kamar yadda na faɗa, kuma muna yi muku fatan alheri.
Gwamnatin Kano dai ta sayo kayan abinci na kimanin naira miliyan 1.5, yayin da gwamnatin tarayya ta baiwa jihar Kano kyautar kayan abinci tirela guda 5. Gwamnatin dai za ta yi rabon ne a wani ɓangare na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da ya haddasa tashin farashin man da kuma tsadar kayan masarufi da ya jefa al'umma cikin halin ƙaƙanikayi da matsin rayuwa.